Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa tare don ci gaba da bibiyar wannan littafi kwashe-kwashe da Malam Abubakar Maɗatai yayi da sunan yayi littafi, yayi ƙarerai da ha'inci na ilimi wanda suke a fili, ba su buƙatar dogon nazari domin gano su. A zama na farko mun yi bayani yadda ya buɗe babi na farko na wannan littafin mai suna I'tiqadul Ummatil Muhammadiyyati Salafan wa Khalafa, inda muka yi bayanin wannan bayanan da ya ɗauko gaba ɗayansu bayanai ne na wani ya kwafo a intanet, amma ya ƙi ya yi bayanin cewa ga mai wannan bayanin, wanda kowa duk ɗalibin ilimi mai bibiyar karatu ya san wannan ha'inci ne, kuma abin zargi ne, abin suka ne a addinin musulunci. Wanda muka yi bayanin cewa dama yana daga cikin illar kwafo abu ido rufe shine zaka kwafo abu tare da kuskure ba tare da ka sani ba. Wani ma ya sani ɗin, amma saboda dai biyan buƙatar abin da yake so yayi na son zuciya, sai ya rufe ido ya kwafo shi a haka. To mun yi bayanin daga cikin abin da ya kwafo, mun karanta muku wani abin da yake kuskure ne, ƙarya ne, mun tabbatar muku a ilmanci abubuwan da malamai suka ci. Wanda a yau ma insha Allah muna nan dai a cikin wannan babi na farko ɗin, inda ya kwafo wannan maganar ya yi ha'inci ya ƙi ya faɗi mai wannan maganar. To mai maganar ya rubuta abin da yake kuskure, amma shi sai ya kawo hadda yi masa take da cewa aƙidar al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka wuce da waɗanda suka biyo baya. To za mu karanta gabar da za mu yi magana a kanta yau, sai mu koma mu ji abin da malamai suka faɗa dangane da wannan abin. Idan muka kalli muƙaddimar a shafi na 14, kamar yadda muka karanto shi a satin da ya gabata, a shafi na 14 yake cewa, sakin layi na biyu kenan: wa'lam anna al-harakata was-sukuna wadh-dhahaba wal-maji'a wal-kawna fi makan al-ijtima' wal-iftiraq wal-qurb wal-bu'd min tariq al-masafati wal-ittisal wal-infisal wal-jurm wal-hajm والصورة والشكل والحيز والمقدار والنواحي والأقطار والجوانب والجهات كلها لا تجوز عليه تعالى. A darasin da ya gabata mun yi bayani dangane da jingina wa Allah alkau a almaji. Ana jingina wa Allah almaji ko ba a jingina wa Allah almaji? To yau daga cikin abin da ya lissafo ya ce wal jawanib wal jihad kulluha la tajuzu alaihi ta'ala. Al jihad, ɓangarori, jingina wa Allah wato jiha, a ce yana wani ɓangare ko yana wata jiha. Ya ce wannan bai halatta a jingina wa Allah wannan ba. To za mu koma mu ji a dangane da ita wannan jihar kafin mu tafi abu na gaba, cewa haka maganar take ko kuma ba haka take ba. Idan muka bibiyi maganganun malamai da nassoshi, za mu ga cewa lafazin aljihatu lafazi ne da suke tattararrun lafuzza, al-alfaz al-mujmala, yana cikin al-alfaz al-mujmala wanda za a iya samun kyakkyawar ma'ana ko mummuna a tattare da ita. In aka kalle ta ta wani ɓangare, ana iya jingina wa Allah ita. In aka kalle ta ta wani ɓangare, ba za a jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala ita ba. Shi yasa idan muka bibiyi magabata, ba sa sakarta kai tsaye kawai a sake ce ana jingina wa Allah ita. Hakanan ba sa kore ta kai tsaye su ce ba a jingina wa Allah ita. Suna rarrabe bayani ne. Wannan shine kuma bayani na ilimi da ake yi, ba irin wannan kwafe-kwafen da ya je ya kwafo kuma ya rubuta ya ja bakinsa ya shiru ba saboda ha'inci. Idan muka kalli, wato in ana nufin jiha, Tabbatarwa da Allah ɗaukakuwarsa a saman samai, a saman sammai, to wannan abu ne mai kyau, ana jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala ita. Tunda mun kawo aya da hadisi a baya da yake tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana saman sammai, gaba ɗaya yana sama. To idan ana nufin wannan ne, to babu laifi ana jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in ana nufin a iyakance wa Allah wani guri, ko a iyakance shi da wani guri, ko yana tare da halittunsa a wani guri, to wannan ba a jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai maganganun malamai da yawa dangane da wannan. Akwai maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa na 3 shafi na 42, yake cewa yuqalu liman nafal jihata, ana cewa dukkan wanda ya kore tabbatarwa da Allah aljiha, a turidu bil jihati annaha shay'un mawjudun makhluqun, kana nufin idan ka ce jiha kana nufin wani abu da yake halittacce samamme, fallahu laysa dakhilan fil makhluqat, to in haka ne Allah baya cikin ababan da suke halitta ne. Am turidu bil jihati ma wara al'alami, ko kana nufin abin da yake bayan halittu, bayan duniya gaba ɗaya, shi kake nufi da jiha. Fala raiba anna Allah fawqa al'alami, to babu kokonto Allah subhanahu wata'ala yana saman halittu, yana saman duniya gaba ɗaya. Aw turidu bihi anna Allah dakhilun fi shay'in min al-makhluqat, ko kana nufin Allah yana cikin wani abu na halittunsa. Fa in aratta al-awwala fa huwa haqqun, in na farkon kake nufi gaskiya ne cewa Allah yana saman halittunsa gaba ɗaya. Wa in aratta ath-thani fa huwa batilun, amma in nabiyin kake nufi cewa Allah yana cikin halittunsa kamar kace yana cikin sama, to wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, an yi ba daidai ba. Allah yana saman sama subhanahu wata'ala, yana saman dukkanin halittunsa da zatihi. Shi yasa lokacin da Imam Tahawi a cikin Aqidatu Tahawiyya yake cewa la tahwihi al-jihatu sit kasa'ir al-mubtada'at, kamar yadda shi mai wannan maganar ya kawo wannan maganar a can gaba, to bari a fara bashi amsar ta tun daga yanzu. Lokacin da al-Allama Ibn Baz rahimahullah yake sharhin wannan magana ta Imam Tahawi, la tahwihi al-jihatu sit kasa'ir al-mubtada'at, sai yake cewa muraduhu al-jihatu sit al-makhluqa, wayannan bangarori guda shida da Allah ya halitta. Walaysa muraduhu nafya uluwillahi wastiwa'ihi ala arshihi, ba wai abin da yake nufi yana korewa Allah daidaitansa akan al'arshi da ɗaukakuwarsa a saman sammai ba, li'anna zalika laysa dakhilan fil jihati sit, domin wannan baya cikin ɓangarorin nan guda shida. Bal huwa fawqa al'alami wa muhitun bihi, shi Allah subhanahu wata'ala yana saman duniya da halittu gaba ɗaya, kuma yana kewaye da su. Wa qad fatara Allahu ibadahu ala al-iman bi'uluwihi subhanahu wata'ala, Allah kuma ya riga ya ɗora fidirar halittar ɗan adam, halittar halittu su yadda cewa Allah yana saman sammai gaba ɗaya. Ko yanzu yaron da ba a mai bai shiga makaranta ba, in ka tambaye shi ina Allah yake, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, zai ce maka Allah yana sama. Ba wai cikin sama ba, yana saman sama ne. Wannan shine abin da malamai suke magana akai. Ibn Abil Izz Al-Hanafi, sultanul ulama, Ibn Abil Izz ga maganarsa dangane da wannan magana ta Imam Tahawi da yake yi, yake cewa wa qawlu shaykh rahimahullah la tahwihi al-jihatu as-sitt kasa'ir al-mubtada'ati huwa haqqun. Wannan magana ta Imam Tahawi gaskiya ne, bi'tibari annahu la yuhitu bihi shay'un min makhluqatihi, duba da in aka kalle ta ta fuskar Allah maɗaukaki, babu wani abu daga cikin halittunsa da yake kewaye da shi, babu wani abu da yake kewaye da Allah subhanahu wata'ala a cikin halittu. Bal huwa muhitun bi kulli shay'in wa fawqahu, bari ma dai Allah shine yake kewaye da dukkanin komai, sannan kuma yana saman dukkanin komai. Wa hadha al-ma'na huwa alladhi aradahu ash-shaykh rahimahullah. Wannan ma'anar ita ce ma'anar da Sheikh Imam Tahawi yake nufi, Allah ya ji kansa da rahama. Saboda me? Lima ya'ti fi kalamihi, saboda abin da yake zuwa a cikin zancensa, annahu ta'ala muhitun bi kulli shay wa fawqahu.
Saboda a gaba yake cewa Allah maɗaukakin muhitun bi kulli shay, yana kewaye da dukkanin komai, wa fawqahu, kuma yana saman dukkanin komai. Kun ga Imam Tahawi ba yana kore kasantuwar Allah subhanahu wata'ala yana sama ba ne, a yana kore kasantuwar Allah a cikin sama, bal Allah yana saman sama ne subhanahu wata'ala. Wannan shine abin da Imam Tahawi yake tabbatarwa da wannan magana tashi, kamar da Ibn Abil Izz Al-Hanafi yake faɗa, ya ce lima ya'ti fi kalamihi annahu ta'ala muhitun bi kulli shay'in wa fawqahu, fa idza jumi'a bayna kalamaihi, idan aka hada tsakanin waɗannan maganganun guda biyu nashi, wa huwa qawluhu, shine faɗin sa, la tahwihi al-jihatu as-sitt kasa'ir al-mubtada'ati, wa qawluhu, da faɗin sa, muhitun bi kulli shay'in wa fawqahu, ulima anna muradahu anna Allah ta'ala la yahwihi shay'un. A cikin nan za a gane abin da yake nufi shine Allah madaukakin sarki la yahwihi shay'un, ba wani abu da yake ya tattaro Allah ya kewaye Allah, wala yuhitu bihi shay'un, ba abin da ya tattare shi ya kewaye shi, kama yakunu li ghairihi min al makhluqat, kamar yadda yake kasancewa ga waninsa daga cikin halittu. Wa annahu ta'ala huwa al-muhitu bi kulli shay, shi Allah maɗaukaki shine wanda yake kewaye da dukkanin komai, al'ali an kulli shay'in, wanda ya ɗaukaka gabaran komai. Lakin baqiya fi kalamihi shay'ani, sai dai akwai abubuwa guda biyu da ya rage a cikin zancensa. To wannan yana ta ya shiga dogon bayani. Almuhim mun kawo maganarsa da yake nuna cewa ga abin da Imam Tahawi yake nufi da ba a jingina wa Allah aljihatu sit. To wannan dangane da wannan gabar kenan. Kun ga da ya kwafo wannan maganar, da ilimi yayi yasa ya gano wannan maganar, ba satar amsa yayo ba, da zai gane akwai maganganun malamai, akwai tafsili da malamai suke yi a ilmance na wato dangane da jiha. Ba a sakinta itlaqan, a tabbatar, ba a kuma nafiyinta itlaqan, ana yin tafsili. Wannan ita ce aqidar musulmai, al'ummar Annabi Muhammadu, ba abin da ka sato ka kwafo da ha'inci ka ƙi yin bayani ba. Sai mu tafi gaba ta gaba da za mu ɗan yi warwara a kanta, mu yi bayani a kanta. Yake cewa li'anna jami'aha yujibu al-hadd wan nihayata wal miqdar, wa man kana dha miqdarun kana makhluqan. Qala ta'ala wa kullu shay'in 'indahu bi miqdar. To a wannan gabar da yake cewa li'anna jami'aha yujibu al-hadd wan nihayata wal miqdar, waɗannan abubuwan gaba ɗaya da ya kore, ya ce suna tabbatar da haddi da kuma nihaya, ƙarshe, da miqdar, gwargwado. To shi ma nan gurin ku jawa alhadd layi, kamar ‘yar uwarta aljiha ne, tana cikin abubuwan da ba a itlaƙin su wajen korewa ko tabbatarwa. Su ma kalmomi ne waɗanda suke tattararru, wanda ba a samu ba alƙur'ani ko sunna an tabbatar da wannan lafazin ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan wanda ya ce ya tabbatar da haddi ga Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin cewa zai tabbatar da samuwar Allah da kuma kasancewar Allah yana rabe da halittunsa, baya tare da su, dan yayi wa jahamiyya raddi akan wa'incan aqidun nasu, to wannan itlaqi ne ingantacce ana yi. Wanda zai zo ya faɗi haddi da ma'anar bambance tsakanin Allah da bayi, shine ayi alhad, abin da zai bambance maka tsakanin abu kaza da abu kaza, ya rabe maka shi, ya nuna maka iyakar wannan da iyakar wannan. To in aka yi amfani da lafazin alhad ga Allah subhanahu wataala don tabbatar da samuwar Allah da kasancewarsa ba daidai yake da sauran halittu ba, da kuma kasancewarsa ya daidaita akan al'arshi subhanahu wataala, daidaito irin wanda ya dace da shi, wannan an samu akan yi. Amma idan ya zamto an tabbatar da ita wannan kalmar Dan a nuna Allah yana da iyaka tare da halittunsa, to wannan shi ma ba a samu magabata suna yin wannan ba. Saboda haka wannan shine tafsili shi ma da ake yi, cewa al'ummar aqidar al'ummar Annabi Muhammadu kawai ka kawo wannan maganar a sake, wannan ha'inci ne da kuma jahilci. In ma dai ka sani saboda son zuciya kai ƙin bayani, wa in ma kuma jahilci ya sa baka sani ba. To in jahilci ne, bari mu karanto maka domin kasancewa ba haka abin yake ba. Al-Imam Uthman ibn Sa'id ad-Darimi rahimahullahu ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin Naqdu ad-Darimi ala Bishr al-Marisi, ga maganar shi Imam ad-Darimi din yake cewa: wallahu ta'ala lahu haddun la ya'lamuhu ahadun ghayruhu. Allah subhanahu wa ta'ala yana da iyaka da take rabe tsakanin shi da ragowar bayi, ma'ana yana da ababan da suke rarrabe tsakanin shi da sauran halittu, babu wanda ya san wannan haddin kuma in ban da shi. Babu wanda ya san wannan haddin na Allah subhanahu wataala in ban da shi Allah din, shi kadai ya san iyakar shi, ya san haddin shi. Wala yajuzu li ahadin an yatawahhama li haddihi ghayatun fi nafsihi. Bai halatta ga kowane ɗaya daga cikin halittu ba ya ringa ruɗuwa ya ji cewa zai iya yi wa iyakar Allah gaya makura a ran shi, ya ce bari in yi wa Allah ga yadda Allah yake, zai siffanta Allah, zai yi wa Allah gaya ko makura. Wannan bai halatta ba ga kowane bawa. Walakin yu'minu bil hadd, sai dai yayi imani da haddin, wa yakilu ilma dhalika ila Allah, ya bar ilimin ya haddin yake zuwa gurin Allah subhanahu wataala. Ka yadda da shi, amma ya yake, wannan ka sallama ka bar wa Allah, ba wanda ya sani subhanahu wataala. Wa limakanihi aidan hadd, hakanan wa huwa ala arshihi fawqa samawatihi. Wannan maganar Imamu Ad-Darimi kenan. Hakanan Ibnu Abil Izz Al-Hanafi, kamar yadda ya zo a cikin sharhin Aqidatu Tahawiyya ko, Ibnu Abil Izz Al-Hanafi yake cewa: wa min al-ma'lumi anna al-hadda yuqalu ala ma yanfasilu bihi ash-shay'u wa yatamayyazu bihi an ghayrihi. In aka ce hadd, ya ce sanannen abu ne, idan an ce hadd ana faɗan shi ne akan abin da yake rabe tsakanin wani abu ya bambance shi da wani shi. Shine abin da ake nufi da hadd, abin da yake rabe tsakanin wani abu da wani abu, ya bambance tsakanin wani abu da wani abu, haddin wane da haddin wane. Shi yasa a wajen fassarar, a wajen ilimi, sai ka an ce haddu kaza, ana nufin ta'arifuhu, bayaninsa, dan ya rarrabe maka tsakanin shi da wani shi, ya bambance maka tsakanin shi da wani shi. To haka Ibn Abil Izz Al-Hanafi ya faɗa, yake cewa wallahu ta'ala ghairu halun fi khalqihi. Allah subhanahu wa ta'ala bai narke a cikin halittunsa ba, wala qa'imun bihim, kuma ba tsaye yake a cikin su ba, bal huwa al-qayyumul qa'imu bi nafsihi. Shi Allah subhanahu wa ta'ala shine al-qayyum, tsayayye wanda yake tsayuwa da kansa ba da waninsa ba, subhanahu wa ta'ala. Al-muqimu lima siwahu, wanda kuma yake tsayar da wanda yake koma bayan shi. Shi a tsaye yake da kansa, sannan kuma duk wanda ba shi ba Allah ne yake tsayar da shi, ba shi yake tsayuwa da kanshi ba. Fal haddu bi hadha al ma'ana, to haddi da wannan ma'anar, la yajuzu an yakuna fihi munaza'atun fi nafsi al-amri aslan, bai ma kamata a samu jayayya ba dangane da wannan haddi da wannan ma'anar. Asali ma bai kamata a samu jayayya, a samu wani daga cikin musulmi zai ce ba za a jingina wa Allah wannan haddin ba, saboda abu ne gashi a fili, abinda zai rabe tsakanin Allah da sauran bayi. Ka gane Allah Allah ne, bayi kuma bayi ne. Allah shine mahalicci, bayi kuma su ne aka halitta. Allah yana da siffofi mafiya ɗaukaka wanda suke babu wani halitta da yake irin wannan halitta, da yake da irin wannan siffa, afwan. Saboda haka Ibn Abil Izz Al-Hanafi yake cewa bai kamata ma asali ma a samu akwai mai jayayya ba. Fa innahu laysa wara'a nafihi illa nafi wujudir rabbi wa nafi haqiqatihi.
Yace babu abin da yake cikin kore haddi da wannan ma'anar sai kore samuwar Allah da kore haƙiƙanin Allah. In ka kore haddi da wannan ma'anar, kamar ka kore, ka ce ba Allah, ka shiga ilhadi. Kaga kenan me wannan kwashe-kwashen, malam Madatai da yayi wannan kwashe-kwashen ya saki, yayi itlaki gaba ɗaya, garin kore wannan abin nan din ya kore samuwar Allah da haƙiƙanin Allah ma ba tare da ya sani ba, kamar yadda Ibn Abil Izz Al-Hanafi ya faɗa a nan gurin. Yace wa amma al-hadd bi ma'ana al-ilmi wal qawli wa huwa an yahuddahu al-ibad. Amma haddi da ma'anar ilimi da magana shine a samu bayi su iyakance shi, fa hadha muntafin bila munaza'atin baina ahli sunnati. Wannan ai abun korewa ne ba tare da kokonto ko jayayya ba a tsakankanin Ahlus sunna. Ahlus sunna ma sun kore wannan haddin, yi wa Allah iyaka. Ahlus sunna ma sun kore wannan. Kun ga ashe kenan a yadda al'amarin yake, ana yin tafsili ne, ba a sakin maganar a sake. Duk wanda kaga ya sake ta a sake, imma jahili wa imma mai son zuciya. Allah ya raba mu da waɗannan abubuwan guda biyu baki ɗaya. Sai gaba gaba sai ke cewa wa'alam anna kullama tasawwara fil wahmi min tulin wa ardin wa umuqin wa alwanin wa hay'atin yajibu, har zuwa inda yake cewa wa annahu ta'ala la yajuzu alaihi al-kayfiyatu wal kamiyatu wal ainiyya, cewa ba a jingina wa Allah aina. Mun yi bayanin ta a darasin da ya gabata. Ba za a jingina wa Allah cewa yana ina ba, yana sama, ba a jingina wa Allah wannan, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya jingina wa Allah aina. Mun karanta da ku a hadisin Muslim, hadisin Muawiya, wanda yake tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala yana saman sama da zatinsa subhanahu wataala, amma da ikonsa da jinsa da ganinsa da iliminsa yana wannan suna ko'ina. Yana sama da zatinsa, amma iliminsa yana ko'ina, jinsa yana ko'ina, ganinsa yana ko'ina, subhanahu wataala. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da yafi kowa sanin Allah ya tabbatar. Kuma hatta su masu cewa Allah ba a sama yake ba, ba za a ce Allah yana sama ba, su da kansu a gurin tarukansu na Maulidi da Isra'i da Mi'raji suna karanto kissar Allah, Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya je sun gana da Allah a ina? A sama. Har aka ringa bayan Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salloli, ya dawo, zai dawo sama, zai dawo nan ƙasa, ya gamu da Annabi Musa, ya sa ya ringa komawa yana zuwa gurin Allah can saman sammai domin a sassauta wannan sallah a rage ta. Duk suna karanta wannan kissar. Amma abin mamaki, wanda ya karanta wannan kuma shine zai ce maka ba za a ce Allah yana sama ba. To ina hankali, ina tunani, in ma babu ilimi? Da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi, ina aka je da shi? An je da shi gurin Allah ina? Yi mana bayani. Kun ga wannan yake nuna imma dai jahilci wa imma son zuciya. Wannan gaɓoɓi guda uku su ne gabar warwaran mu ta yau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.